Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Sama'ila Lawali Mai Labule, shugaban matasan 'yan kasuwa na garin Gusau da kewaye, kuma mai neman kujerar 'yan kasuwa ta Gusau Local Government, insha Allah.
Honorable, a kusan wannan shine karo na uku da ka bakunci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, wanda a wancan lokaci da ka zo ka ɗaya sharhi akan wasu abubuwa musamman na siyasa ku na jam'iyyar ku ta PDP. A wannan rana da mu da mai kallo za mu so mu san da me ka zo mu masu kallon mu da shiya.
To, alhamdulillahi, abu na farko ina miƙa godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana. Abu na biyu kuma, muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a bisa ga irin namijin ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa ya ba da gudunmuwa an yi zaɓe lami lafiya an ƙare lafiya, har ciyamoma na 14 Local Government sun shiga ofis ɗinsu a wannan rana. Abu na uku kuma, ina mai ƙara miƙa godiya ta zuwa ga al'ummar garin Gusau a bisa ga irin jajircewar da sun kai, sun ka fito kwansu da kwarkwatarsu na zaɓen Honorable Abubakar Imam a matsayin ciyaman na Gusau Local Government, domin ya zo ya jagorance su, ya ba da gudunmuwa wadda ina sa ran cewa ba a taɓa bayarwa ba. Kuma insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau muna musu albishir da cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma da izinin Allah za su san cewa sun zaɓi ɗa wanda zai share musu hawayensu a bisa ga irin matsalolin da muke fuskanta a wannan gari namu na Gusau, insha Allah.
A yawanci a idan lokacin da kusa in ce idan su 'yan siyasa sun ka kai a karagar mulki, musamman waɗanda a matasa, za ka ga yawanci sun yi mai da hankali a ga azurta kawunansu. A matsayinka na ɗaya daga cikin hadiman a shi wannan sabon shugaban ƙaramar hukumar mulki, a wani bambanci yake da shi da sauran 'yan siyasa wanda kuke hasashen cewa zai yi al'ummar garin Gusau abin kirki fiye da saura?
To, alhamdulillah, a shugabanmu na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abu Imam, insha Allahu mutum ne wanda ya bambanta da sauran 'yan siyasar da an kai a wannan gari namu na Gusau. Duba da idan muka duba Abu Imam, tun kafin ya fito neman wannan shugabanci namu na ƙaramar hukumar mulki na Gusau, mutum ne wanda ke duba, mutum ne mai tausai, mutum ne wanda ke duba al'amuran na yau da kullum, mutum ne wanda ke son kawo ci gaba na alkhairi ga al'umma. To, kamar yadda ka yi magana cewa lallai mun yi 'yan siyasar da na wuce wanda suka yi shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, waɗanda sun zo sun azulta kansu, kuma babu wani abu da sun ka zo sun kai na a zo a gani a cikin wannan gari namu na Gusau, wanda tun da aka yi wannan gari namu na Gusau har ila wa yanzu, tun daga 1990 har zuwa yanzu, babu wani ci gaba da shugabannin da na shuɗe suka yi. To amma insha Allahu muna ma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau cewa bi iznillahi Honorable Abu Imam zai kawo mana sauyi, sauyin da ba a taɓa kawo ba. Kuma kamar yadda ka ce, shi Honorable Abu Imam ba ya zo bane domin ya azurta kai ne, saboda gwargwado mutum ne mai hali, gwargwado mutum ne mai ruhin asiri, kuma mutum ne wanda bai ɗauki kai ne komi ba. To muna sa ran cewa insha Allahu ba ya zo bane domin ya azurta kai ne, ya zo ne domin ya kawo mana ci gaba mai amfani a cikin wannan gari namu na Gusau da izinin Allah.
A matsayinka na ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda a wannan jam'iyya ne aka zaɓi wannan shugaba domin ya jagoranci a al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gusau, idan an ka ce ka ba shi a Honorable Barista shawara, waɗanne irin shawarwari za ka ba su, hukunci za ka ba shi, wanda abubuwan da ya kamata yi domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara ko in ce al'ummar garin Gusau, musamman 'yan uwa matasa, kasancewar A kai ma matashi ne.
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Abu na farko, ba ni kaɗai ba, al'umma da dama ma suna iya shigowa domin su ba da shawarwari, duk da shi Honorable mutum ne mai ɗaukar shawarwari. Ban taɓa mantawa lokacin da aka waɗi announcement cewa mun ci zaɓen ƙaramar hukumar mulki na Gusau, muna ta murna, ya ce ba murna za mu taya shi ba, illa mu taya shi addu'a, domin mi wani nauyi ne Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya ɗora masa. Mu taya shi addu'a domin yanzu ya shigo cikin wani ƙalubale, kuma shi yanzu aiki ya kawo shi. To, insha Allahu babu abun da yake buƙata sai shawarwarinmu, kuma ya ce ƙofa buɗe take domin a zo a bashi shawarwari kowanne iri na ci gaba. To, alhamdulillahi, Honorable Abu Imam yana da ƙudurori da yawa a cikin zuciyarsa, domin kuwa mutum ne wanda ya koyi da mai gidan shi, mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, bisa ga irin kyawawan ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko. To, shi ma Honorable Abu Imam zai yi koyi da mai girma gwamna akan irin tsarin da mai girma gwamna ya ɗauko domin a kawo ma Gusau Local Government ci gaba. Kuma akwai tsare-tsare waɗanda shi Abu Imam ya fitar, ko in ce ajandodi, wanda lokacin da yana neman yaƙin neman zaɓe, waɗanda su ne ajandodi ne waɗanda idan Allah ya bashi wannan kujera, insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zai yi ƙoƙari ya ayyanar da waɗannan ajandodin nashi. Kuma insha Allahu muna sa ran cewa waɗannan ajandodi za a yi su ɗaya bayan ɗaya, kuma ajandodi ne masu kyawu, bi iznillahi za a kawo kuma waɗanda al'ummar Gusau za su yi farin ciki da su, insha Allahu.
A da ƙarshe, menene addu'ar ka da fatan ka gare shi?
To, alhamdulillah, addu'a ta ga Honorable Abu Imam ita ce Ubangiji Allah ya taya shi riko, kuma wannan nauyi da Allah Subhanahu wata'ala ya dora masa, Allah ka ba shi ikon sauke wannan nauyi, kuma ya yi ƙoƙari ƙudurorin da a gare shi na alkhairi waɗanda ya sama gaba, ya yi ƙoƙari gada ya kalli kowa, ya ƙoƙari ya kawo mana ci gaba a cikin wannan gari namu na Gusau, duba da ya san halin da garinmu yake ciki, ya san halin da al'umma suke ciki. Muna da matsaloli da dama a cikin wannan gari namu na Gusau, kuma insha Allahu zai ɗauko waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya domin ya ga ya kawar da su. Duk da yake Abu Imam yana da ajandodi biyar. Ajanda ta farko ita ce samar da tsaro. A duk da idan ka duba cewa yana da wani tsari wanda yake so ya bullo da shi a cikin karamar hukumar mulki ta Gusau, musamman akan harkar security. Idan muka duba, muna da ward kwara 11 waɗanda a gare mu a cikin garin Gusau. Shi ma zai yi koyi da mai gida ne Dr. Dauda Lawal Dare, ganin cewa ya ɗauki security wanda ake kira da askarawa. To, shi ma akwai wani shiri wanda in Allah ya yarda zai bullo da shi, waɗanda za a ɗauki wa'annan ma'aikata domin tabbatar da tsaro a ward 11 da a gare mu a cikin garin Gusau. Kuma abu na biyu, akwai magana kiwon lafiya. Kiwon lafiya, insha Allah Honorable Abu Imam zai yi ƙoƙari na ganin cewa an duba matsalar kiwon lafiya a cikin wannan gari namu na Gusau. Abu na uku kuma shine fannin ilimi. Insha Allahu Abu Imam yana nan ya yi shiri na musamman domin tunkarar matsalar ilimin da ke damun mu a cikin wannan gari namu na Gusau. Abu na huɗu kuma akwai matsalar harkar kasuwanci. Bi iznillahi muna ƙara kira ga 'yan kasuwa su kwantar da hankalinsu. Akwai shiri na musamman wanda Abu Imam zai yi a kan 'yan kasuwa, duba da irin zai yi koyi da irin mai gidanmu Dr. Dauda Lawal Dare bisa ga tsarin da ya ɗauko na taimakon 'yan kasuwa. To, su ma a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, bi iznillahi za a bullo da wannan tsari na ganin cewa su ma 'yan kasuwa ba a bar su a baya ba, duk da mun san irin gudunmuwar da 'yan kasuwa ke bayarwa na wurin cin zaɓe da kuma faɗuwa zaɓe. To, da izinin Allah Abu Imam zai ba da gudunmuwa 100% akan abubuwa da ma makamanta haka, insha Allah.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.